Assalamu alaikum, fata alkhairi, ni ne naku Ziko. Za mu yi magana akan wasu abubuwa guda uku masu mahimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum. Suna da kyau sosai ka kula da wa'annan abubuwan. Abu na farko shine kuɗi ba za su baka farin ciki a rayuwarka ba. Kuɗi ba za su baka farin ciki a rayuwarka ba, sai dai su baka wani jin daɗi kaɗan a duniya. Saboda farin ciki baya da alaƙa da kuɗi. Idan farin ciki yana da alaƙa da kuɗi, da ba za ka ganin mutumin da za ya auren mace ya kata a gidansa, sannan ya bata kowane irin jin daɗi na duniya na rayuwa, amma a cikin hakan ma ba za ya samun farin ciki a rayuwarsa ba. Saboda haka farin ciki ya ta'allaka ne da tunanin mutum, amma farin ciki baya da alaƙa da kuɗi. Akwai mutanen da idan za ka tambayar su kamar a cikin gidajensu ko matansu ko ɗiyansu yadda suke ba su azaba, bayan wa'annan mutanen suna da kuɗi, ba talakawa ne ba. Amma akwai wani talakan baya da kuɗi, amma a cikin gidan shi yana tattare da farin ciki da kwanciyar hankali, saboda a gidansa ba a matsa masa, ba a takura masa, duk da cewar shi ba mai kuɗi ne ba. Saboda haka kuɗi ba za su baka farin ciki na rayuwa ba, suna baka jin daɗi ne kawai na duniya. Abu na biyu kuma shine ka ƙaddara da cewa duka abun da Allah ya baka a duniya ba zai dawwama ba. A cikin biyu za a yi guda. Idan yau Allah ya baka mota sabuwa, ka ƙaddara cewa motar nan da Allah ya baka, ya baka aranta ne, saboda zai iya yiwuwa ka yi hatsari motar ta lalace, ko kuma ya kasance kai ka mutu ka bar motar. A cikin bi sai an yi guda. Idan dukiya Allah ya baka, tabbat wata rana za ta ƙarewa. Idan kuma ka ga bata ƙare ba, to kai za ka barinta ko kuma ta barka. Saboda haka a duniya babu abun da yake dawwama. Idan ka yi tunani irin wannan, ba za ka takura ma kanka ba. Abu na uku shine kada ka yi uzuri, kada ka ɓata lokacinka bisa kai da mutumin da ya san gaskiya, ya san abun da kake gaya masa gaskiya ne, kuma kai ma ka san gaskiya ne kake gaya masa, amma ya ƙi ya karɓi gaskiyar saboda yana girman kai, yana ganin kai baka isa ka gaya masa gaskiya ba, ko kai ƙarami ne, ko kuma kai ba kowa ne ba, ko kuma kai talaka ne. Irin wannan mutumin kada ka ɓata lokacinka saman kansa, saboda yana tattare da girman kai ne. Saboda idan ba girman kai ba, ko yaro ne ya gaya maka gaskiya, ko mahaukaci ya gaya maka gaskiya, dole ka bi ta. Kada ka yi tunani da abun da yake aikatawa, ko kuma ka yi tunani da ƙaramcinsa ko ƙaramcin shekarunsa. Ka yi nazari da abun da yake gaya maka, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wa'annan abubuwa uku ka sa su a cikin ƙwaƙwalwarka, za su taimake ka a rayuwar duniya. Kuɗi ba sa ba da farin ciki. Sannan ka yarda da cewa kuma duk abun da Allah ya baka, wata rana idan bai gushe ba wannan abun, to kai za ka gushewa ka bar wannan abun.